An ce ka ce.
Da alamu dai an fara tare taron dangin da gargazar tsohon shugaban masarjan tare Najeriya, Sanata Bukola Sarakin, da ya ce ya kamata a ɗage maganar zaɓen zakulo shugaban jam'iyyar PDP a bada shugabannin riko a wannan ƙasa. Domin ko an hangi tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP Bode George na buga ƙasar buge Saraki, da ya ce kawai ƙoƙari yake ƙara girgide jam'iyyar PDP a wannan ƙasa. Yayin da kwamitin amintattun jam'iyyar PDP ma ya ce a gaya wa duniya cewa maganar taron ranar Asabar ɗin nan na ganin an zaɓo shugaban jam'iyyar PDP fa taro ne da ba gudu ba ja da baya. Ita kuwa jam'iyyar PDP cewa take ai shirye-shirye ma sun riga sun yi nisan da an riga an gama ƙawata gurin da za a yi wannan taro. A saboda haka taron ya riga ya tabbata, domin kotun kolin taron Najeriya ta ce a je a warware rikicin a cikin gida.
A kasan kashe dai, bayan kunji-kunji da karakai nan da aka rikai da rahoto cewa Wazirin Adamawa ya mika mota kira SUV ga sojan nan da suka yi darga da ministan wurtar Abuja ya samu kan fili, Wazirin Adamawa ya bule na ƙaryata wannan batu da cewa ƙarya ce tsagwaranta. Sai dai can kuliya manta sabace dai ba ta yake hukunci kan kokon baran tsohon Jigawa Sule Lamido kan gaggamin jam'iyyar PDP ba. Amma tuni can zaman zauren majalisar wakilai tare Najeriya ya hango 'yan majalisu biyu na NNPP da suka koma jam'iyyar APC. Har ma an hangi shugaban APC Yilwatda Barau Jibrin da Femi Gbajabiamila wurin tarbarsu.
Sa'o'i kaɗan da aka ji majalisar ƙasa na baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu damar damƙo ni sabon bashi na sama da naira miliyan dubu sau dubu sau dubu guda. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta bayyana tana baje bayanin buge fada shugaban ƙasar. Ya ce a gaskiya akwai kwaɓa kwama cala a fada shugaban ƙasar, ce kuɗi na shigo mata ko ta ko ina. Amma tana ci gaba da ciwo curin bashin da ADC ta ce wannan bashi ya baje duk wani tarihin da ake ganin an taɓa tara kuɗin bashi a baya. Tuni ma dai majalisar ta amince a ci wannan bashi, kuma ta gunguro wani kuduri da ya shanye karatu na biyu. Tana ƙoƙarin haramta jingina akan maganar ciwo bashi don gudanar da kasafin kuɗin wannan ƙasa. Yayin da ƙungiyar malaman jami'an tarayyar Najeriya ke jaddadawa duniya cewa kuɗi na ta kwararowa ko ta ko ina a Najeriya. Amma dai kuma gwamnatin tarayyar Najeriya na ci gaba da jimirin jirge tsohon alkawarin da ta yi wa ƙungiyar malaman jami'o'in wannan ƙasa.
Gani irin laku-laku da lakanji da ake samu wuri rijistan katin jam'iyyar APC ya sanya shugabannin jam'iyyar APC su fara. Suna tabbatarwa da shugabannin jihohi cewa ya dai kamata a ƙara masa kaimi domin rijistan fa ba a yin shi yadda ya kamata. Amma shi tuni hafsan sojin ƙasan ƙasar Nebula yana tabbatar da cewa jami'an sojin Najeriya suna aiki bisa ƙwarewa da gogewa, kuma fanni ne da yake da zakakurancin gaske. Amma tuni ta gwamnatin tarayya take tabbatar da cewa harajin da na kaso 15 da ta ƙara masu shigo da mai da ƙasashen ƙetare fa yanzu ta janye shi.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne zamu gabatar da shirin.
Ali Safan Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 4124. Da alamu dai wuta iya wutar da ministan babban birnin tare Abuja ya muke gani daga 'yan Najeriya ko ta ko ina, musamman dai a kafafen sada zumunta na zamani, game da irin ta taburza da ta ɓarke tsakanin shi da wani babban jami'in soja, wato AM Yerima. Ta saki sanyin sace gwiwar in ya samu da ya bayyana wani rana ta Alhamis na ga 'yan Najeriya cewa shi fa yana girmama rundunar sojojin tare Najeriya, saboda ka bai da matsala da su. In ya samu da ya tattara taron manema labaru a babban birnin tare Abuja wani rana ta Alhamis, ya ce ya kamata da ya jawo hankalin 'yan Najeriya da ke cewa dama wai akwai jikakkiya tsakanin shi da sojoji, shi yasa ya ƙoƙarin ganin ya kunyata su, cewa bai taɓa samun wata matsala da rundunar sojan tare Najeriya ba. Magana ake ta filin da ya ce abin da ya faru kuma ƙoƙari ne na karɓo haƙƙin da ya ce Ai gwamnati ce ta bada umarni. Amma dai kuma sojojin suka tirjan da ya ce wannan kuma ba wani abu ne da ya kamata a yi ta caccaka shi ba. Har ma Nyesom Wike na gaya wa duniya cewa akwai fahimta tsakanin shi da sojojin Najeriya kuma yana girmama su. Wannan kuma bai hana manya-manyan 'yan ƙasa, ciki har da manyan lauyoyi, ci gaba da gaya Nyesom Wike cewa ya kamata ya fito ya bada haƙuri ga wannan babban jami'in soja ba. Ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama kuma babban lauya na ƙasa Mr. Femi Falana SAN ya bayyana na gaya wa duniya a wannan rana ta Alhamis cikin wata tattaunawa da kafar talabijin cewa a gaskiya matashin soja AM Yarima fa bai yi wani abu da za a ce za a nuna mai yatsa ba. Idan ma akwai matsala, tana daga gurin iyayen gidan shin da suke mallakin filin da su suka tura shi. Amma irin cin mutunci da cin zarafin da Nyesom Wike so yi wa wannan babban jami'in sojan ta hanyar zagi da kaskantar da shi wani abu ne da a cewar babban lauyan dole ne a gaya wa Nyesom Wike ya je roƙi sojoji da shi wannan babban jami'in soja don su mai afuwa, su yafe mai, kuma ya gaya wa duniya ya tafka kuskure a wannan ƙasa. Femi Falana ya ce idan ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ba zai wannan ba, to ya kamata Tinubu ya tirsasa shi domin tabbatar da bai zubar da mutuncin wannan gwamnati ba. Mai yiwuwa mutuncin kuma amma na ɓangaren lafiya ne ya sa masu wakilan tarayyar Najeriya suka tada kayar ba a wannan rana ta Alhamis. Suna masu cewa wata ya tsaya kawai na nutsa bincike game da manya-manyan likitocin asibitocin tarayyar Najeriya da yanzu suke yar gala-gala daga ainihin asibitin gwamnatin da aka ɗauke su aiki zuwa asibitoci masu zaman kansu da kuma asibitocin da suka buɗe ta hanyar barin marasa lafiya asibitocin wannan ƙasa. Masu wakilan tarayyar Najeriya ta tattake guri biyo bayan wani ƙuduri da ɗan majalisa Jesse Okejo ya jefo cikin majalisar a wannan rana ta Alhamis. Ta ce gaske ƙwararrun likitoci waɗanda aka san suna yawo asibitoci a Najeriya sukan yi fatali da asibitocin gwamnatin da aka ɗauke su kawai su dinga yawo asibitocin da ake biyan su, wanda wannan kuma sharholiya ce a cewar masokilan tare Najeriya da ya zama wajibi a duba ta domin tabbatar da an tunkuɗe wannan damuwa. Mai yiwuwa damuwar kuma amma ta dungure jam'iyyu don koma jam'iyyar APC ce ke ƙara kabirin da a wannan rana mata Alhamis sai da aka hangi 'yan majalisar tare Najeriya guda biyu sun bar jam'iyyunsu zuwa jam'iyyar APC. Da wannan karan kuma 'yan jam'iyya ne na NNPP mai alamar kayan marmari a baya kuma mai alamar littafi yanzu, wanda suka ce hadarin harigido da rikita-rikitar cikin gida a jihar Kanawa ce ta sa suka bar jam'iyyar baki ɗaya. Abdulmumin Jibrin da ya sanarwa da duniya shafin shi na yanar gizo tun kwanaki, da kuma ɗaya daga cikin masukilan tare na da ba a ma san zai tsallake ba daga jihar Kano, Sagir Ibrahim Koki, su ne suka bayyana gaban zaure masar wakilan tare Najeriya a wannan rana ta Alhamis, suna ga shugaban majalisar Dr. Abbas Tajuddin cewa wata ya riga ya tsaya na barin jam'iyyar ta NNPP mai alamar kayan marmari kuma sun tsallaka cikin jam'iyyar APC. Suna masu cewa tafiyar tare ce kuma akwai kura cikin gida, shi yasa muka fito don tafiya tare. A gefe guda kuma masaukilan tare Najeriya aka tana ba da umarnin dakatar da yunkurin da hukumar shirya jarabawa ta WAEC ta yi na ganin cewa an rubuta jarabawar kammala sakandaren ta WAEC da yin amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Da masaukilan tare Najeriya ta miƙe a wani rana biyo bayan wani kuduri da ɗan majalisa Honorable Kelechi Nwodu ya kawo gaban Masar. Ta mai cewa a gaskiya ba har ba a irin ilimin da ake tunkuɗa wa 'yan makarantun sakandare a Najeriya a cewa da na'ura mai ƙwaƙwalwa za su yi wannan jaraba, duk da yake ƙungiyar malaman makarantun ƙasa ta NUT ta riga ta yi fatali da wannan kudirin da masukilan tare Najeriya ta ce a dakatar da batun baki ɗaya.
Ta Najeriya da yango majalisar wakilawan Najeriya tana ba da umarnin dakatar da hukumar shirya jarabawar WAEC daga kema daga cewa dolen dole a gudanar da wannan jarabawa da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ta yi ai gwanda haka, wadda da aka taka musu birki domin ba su gada a Najeriya da Najeriyawa suke ba. Ina kwamfutar take? A na'ura mai kwakwalwan ba don jiran Najeriya. Musamman ma dai an lunguna da saƙuna da Najeriyawa da 'ya'yansu ka iya rubuta wanga jarabawa. Na Najeriya ya ce dai ana yin ta. Iri da muzo dai an dawo gidan jiya. Dama ai feleke ne a cewa Najeriya da Najeriyawa ne jarabawar WAEC ɗin ba za a yi ta ba sai da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Su kuma duk masu ƙoƙarin kawo wannan doka ba da na'ura mai kwakwalwan suka yi nasu ban jiɗan Najeriya. Amma dai kala kus majalisar wakilan Najeriyawa ta buga guduma sai kuma abu wani sarkin.
To sai kuma game da maganar barazanar da shugaban ƙasa Donald Trump ya turo wa Nigeria game da maganar matsalar tsaro a Nigeria. Dattawa masana fikihun gudanar da gwamnati daga wasu jihohin arewacin Najeriya ne suka tattara wani taro a garin Kaduna, inda suka ce a gaya wa duniya cewa Donald Trump da bai kamata ya faro Nigeria.
Ba, amma kuma ya kamata su jami'an gwamnatin tare Najeriya da gwamnatin baki ɗaya ta kuka da kanta, domin wani na ƙara tabbatar da duniya ne cewa ta gaza, ta gajiya. Farfesa Usman Yusuf da shine tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya a zamanin marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuma ɗan rajin kare haƙƙin 'yan ƙasa, musamman dai akan maganar tsarkake tsananin tsamin tsaro ne. Shi yi wa manema labaru ƙarin haske game da wannan badakalar da ya ce ya kamata a gaya gwamnati ta gaza, ta gajiya.
Dalilin wannan taron, na farko dai kaga waɗanda suke zaune a nan, Dr. Aliyu, Dr. Ahmed Shehu daga Niger yake, ni Professor Usman Yusuf daga Katsina nike, Dr. Bilkisu Oniyangi daga Kwara take, Dr. Aliyu Tilde daga Bauchi yake, Dr. Hakim Baba Ahmed daga Kaduna yake. Dukanmu 'yan arewa ne, ba wai daga sama muka sauko ba. Kuma a jihohinmu duk muna da matsalolin rashin tsaro dukanmu. Naija ta taɓarɓare, Katsina, Kwara ga ta haka, Bauchi tana shiga, Kaduna duk haka. Saboda haka muka zauna, mu ba ƙananan mutane ba ne, ba za mu zauna ana ta surutu a TikTok ana nema a kawo husuma tsakaninmu ba. A arewa tsakanin Musulmai da Kristoci mun daɗe, tun kafin a haife mu ana zaune lafiya. To an kawo wannan abin, abin da ake so a kawo mana, a kawo mana rarrabuwa. To za mu zauna mu naɗa hannunmu? Gobe kiyama Allah zai tambaye mu, muna da haƙƙi. To hakkin ne muka zo muka sauke. Dole muka taru nan mu yi ma al'umma magana cewa duk wannan abin da ake kawowa, mu da tije muna gaya ma jama'a cewa bai kamata hankali ya tashi ba, bai kamata wani jita-jita ya kawo husuma tsakanin Musulmai da Krista ba. Abin da muka kawo kenan. Na biyu kuma, mu sa nauyin inda ya kamata. Duk wannan abin da kake gani, wannan gazawa hukuma ce, daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihohi, don su Allah ya azama hakkin su kare jama'a, su kuma kundin tsarin mulki ya azama hakki su kare jama'a. Ana ta kashe-kashe, sannan wannan ɓangare ya ce wai an kashe nasu, an kashe nasu, an kashe nasu, an sa al'umma gardama don hukuma ta gaza. Abinda muke gaya ma al'umma cewa a kwantar da hankali. Mu da tije mun shigo, muna magana tsakaninmu, muna magana da manyan-manyan malamai, muna magana da sarakuna, muna magana da gwamnati cewa kada wannan abin ya kawo wani rarrabuwa ko wani fada tsakanin Musulmai da Kiristan. Bai kamata ba. Mu aza nauyi inda ya kamata. Gwamnati, kun gaza, ku ya kamata ku kare al'umma, ana kashe-kashe duk shekarun nan ba ku yi ba. Kuma mu gaya ma America cewa mu wannan ƙasar Najeriya ƙasa ce wadda ke zaune da kanta. Abubuwan da duk aka je aka gaya masu ba gaskiya ba ne. Kada su sake su shigo su yi katsalandan, su shigo Najeriya ko su shigo arewa ko su shigo yaƙi, bai kamata ba. To in ba a zauna an yi magana tun da farko, sai abu ya taɓarɓare. Shi yasa muka fito mu yi magana, kuma maganar da muka yi kenan. Na ɗaya, cewa mu mun taru mu gaya ma al'umma a kwantar da hankali. Na biyu, cewa wannan gazawa hukuma ce, daga hukumar tarayya zuwa hukumar jihohi. Shi yasa ake kakkashe mutane, har wayannan su ce ba a kashe, an kashe namu ba, a kashe namu ba, an zo an sa mu gardama. Duk rai, duk rai, wannan halitta Allah ce. Kuma ni likita ne, yau shekara ta 43 likita. In na zo in ga patient, ban ganin Musulmi ne, Krista ne, Bayarabe ne, Bahaushe ne, kowa ya haka muka shiga uwa duniya. Shi yasa muka shigo. Duk mahaluki halitta Allah ce. Saboda haka mu ba za mu zauna ana ce mana an kashe Musulmi, an kashe Bayarabe, an kashe Banufe, an kashe wannan, an kashe wannan. Duk rai rai ne, ran kowa. Kuma Allah ya azama shugabanni haƙƙi da ba su sauko ba, da ba saukar da wannan haƙƙin ba.
Tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya tare Najeriya zamanin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma ɗaya daga cikin masu jijjiga linzamin ganin an liƙe baraka da ta ɓarko a ɓangaren tsaro a tare Najeriya. Farfesa Usman Yusuf kenan lokacin wani taron manema labaru a garin Kaduna, da ya ce sun fito daga jihohi daban-daban ne don jefa ƙalubale ga gwamnatin tare Najeriya cewa ta sani maganar Donald Trump ta biyo bayan tsagewar a gaban goyi ne, shi yasa yake ta barazana.
To sai dai can a gefe guda, Wazirin Adamawa ne da ya na tabbatar da cewa akwai matsala rahoton da ake kara kaina da shi a Najeriya cewa wai shi ya ba da mota kyauta kira SUV wa sojan nan da suka ja da riga da minista da wuri tare Abuja ya samu ta kan fili. Waziri Adamawa ya ce babu wani lokaci da ya fitar da wannan matsaya. Babu wani lokaci da ya mika wannan kyauta, illa iyaka ƙarya ce kurum tsagwaranta. Aka yi ƙoƙarin manna shi da shi, amma dai dole dole.
Su ƙara tabbatar da cewa ba fa za su lamunci yunƙuri na shiga aikin jami'a na tursasawa al'umma da ma dai ƙwace musu fulotan saka siddan ba. Sai da shi a gefe guda tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido na Debule na tabbatar da cewa dolen dole ya fito ya yi bayani karara na matsayin shi akan gangamin jam'iyyar PDP da ya kai kara gaban kuliya cewa an danne mara haƙƙi. Da gefe guda babban kotun tarayyar Najeriya da ya mika mata wannan korafi ta ki yanke hukunci kan wannan shari'a da ta tabbatar da cewa za ta yanke hukunci a 13 ga watan Nuwamba na, amma abin ya ci tara. Sule Lamido dai yana buƙata ne a dakatar da gangamin jam'iyyar PDP da zai gudana a 15 da 16 ga watan Nuwamba nan. Da mashari'a Peter Lifu har ya zo bai yanke hukunci game da wannan kokon bara na Sule Lamido ɗan ba.
Daga dagar dargar dirkakar maganar zaɓen zakulo shugaban jam'iyyar PDP a tare Najeriya da ake shirin shiga a ranar Asabar mai zuwa kuwa. Daga kara da jawo hankali da tsohon shugaban masarjan tare Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Kwara Bukola Saraki ne. Na cewa tunda dai akwai ƙararraki na kotu da barazanar da ake bazawa wannan jam'iyya ta PDP a Najeriya game da wannan taro, to ya kamata a sake sabon lissafin da ya ce a koma kawai a janye wannan taro na ƙasa na jam'iyyar da za a zaɓo shugabannin jam'iyyar, a yi ƙoƙarin naɗa wani sabon kwamitin riko kawai ya riƙe ragamar jam'iyyar har sai an magance matsalolin da ke gaban kotu tukuna. Domin kuwa cewar Bukola Saraki, ko da an tafi wannan zaɓe da za a ranar Asabar a jihar Oyo, a ƙarshe dai za a yi ɓarin ɓarar da komai gaba ɗaya, domin abin da zai bayyana a zahiri shine kotu za ta kwashe kafar jam'iyyar PDP ne kuma babu wani zai taka takara idan aka ce ba a samu tsari na zaɓe na gaskiya a cikin jam'iyyar ba. Domin ko idan a ƙarshe dai aka wannan taro kuma aka zaɓo shugabanni, to koma wani zaɓe aka yi na fidda gwani a dukkanin matakai a Najeriya, abin da ya faru a jihohin Zamfara da Plateau kawai shi zai faru, ta yadda za a karɓe dukkanin kujerun duwan wanda ya ci zaɓe a jam'iyyar PDP. Da Bukola Saraki ce a gaskiya kamata a ɗage kafa tukuna. Sai dai kuma da alamu wannan shawara ta tsohon shugaban masarjan tare Najeriya Bukola Saraki fa bata shiga kunnen wasu jigajigan jam'iyyar PDP da kyau ba, ciki kuwa da jigon jam'iyyar da tsohon mataimakin shugabanta ne na ƙasa Bode George, da ya bule na tabbatar da duniya cewa akwai dai lauje cikin naɗi game da wannan shawara ta Bukola Saraki. Bode George ya buge maganar Bukola Sarakin da ya ce ai maganar taron da aka shirya yi a Ibadan na jihar Oyo ba gudu ba ja da baya, domin an riga an kammala shirye-shirye kuma bai kamata ma wani ya zo ya walkatar da wannan tafiya ba. Amma Bode George na cewa yana ganin an kunso wani ƙunshi ne su Bukola Sarakin suna son birkita wannan taro domin tabbatar da abin da ake nema ba a cimma ba. Da Bode George ya ce kawai a tafi ai wannan taro na ƙasa, domin kotun kolin Najeriya ta ce idan rikici irin wannan ya taso na cikin jam'iyya to a magance shi a cikin gida. Yana mai cewa kotu a jihar Oyo ta riga ta ba da damar a yi wannan taro, saboda haka an riga an shirya kuma taron ba gudu ba ja da baya. Shigen irin wannan kuma shi aka hangi shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP tare Nigeria, Sanata Adolphus Wabara, ya watso 'yan Najeriya wannan rana ta Alhamis da ya ce ya kamata 'yan Najeriya su gane wannan shirin shiga zaɓen zakulo shugaban jam'iyyar PDP da aka shirya Ibadan a jihar Oyo magana ce da ta riga ta yi nisan, da ya ce ba gudu ba ja da baya, kuma tana rikice-rikicen da ake gani a cikin jam'iyyar wani kullun kulumboto ne na masu ganin sun yi sharar fagen shiga takara idan Allah kai mu shekarar 2031. Yana mai cewa so suke su kashe jam'iyyar yanzu, sai an kammala zaɓe su zo su hura mata rai, kuma dan kawai su shiri ne na ganin sun shiga zaɓe. Da cewar shugaban kwamitin amintattun tarayyar Najeriya da ke baje bayani a wannan rana ta Alhamis, wajibi dai a gaya 'yan Najeriya da jigajigan jam'iyyar PDP cewa a tawo kawai birnin Ibadan na jihar Oyo domin tabbatar da an yi wannan zaɓen zakulo shugabannin, da ya ce za a makalkale hukuncin kotun koli ne da kuma abin da ya faru a kotun jihar Oyo a gudanar da wannan taro na ganin an zaɓo shugaban, da ya ce bai kamata ma a je ana ja da baya ba. Gaske a cewar Adolphus Wabara akwai rikita-rikita a cikin gidan da ake kulla ta amma da gangan, da ya ce mafi akasari dai buri ne kawai na ganin wasu na son su taka takara, ba kuma yanzu ba sai shekarar 2031, da ya ce wannan ganganci ne na gangan na ganin an ƙasar jam'iyyar, da ya ce kuma jam'iyyar ba za ta amince ba. Ita ma dai jam'iyyar PDP ta bayyana tana baje bayanin kammala shirye-shiryen da ta fuskanta lokacin da aka hangi jam'iyyar a dandalinta na X wato Twitter tana tabbatar da 'yan Najeriya cewa ba gudu ba ja da baya, filin wasanni na Lekan Salamin da ke Ibadan a Oyo ya riga ya ɗauki dukkanin kwalliya da ado, an saka dukkanin na'urori da fitilun da za su haska maganar taron da za a yi na jam'iyyar PDP. Da jam'iyyar PDP ta ce waɗanda za su zaɓo shugabannin guda 3,000 ne za su fito a jihohi 36. A saboda haka taron ba gudu ba ja da baya. PDP da ke baje wannan bayani a shafin ta na X ɗin a wannan rana ta Alhamis ta ce a ga Wa dukkanin gaggan jam'iyya cewa su shiryo su tawo kawo, ba gudu ba ja da baya, za a yi wannan taro. Kuma jam'iyyar tana sane da hukuncin kotun koli cewa duk lokacin da wani hadarin harigido ya taso a cikin jam'iyya, a tafi cikin gida warware. Saboda haka hukuncin da ake tayawo da hankalin jam'iyyar a Abuja ba zai warware mata shirin shiga ganin ta yi zaɓen shugabannin jam'iyyar ba.
Sai dai can a gefe guda, rijista da jam'iyyar APC ta fara yi na 'ya'yanta ta yanar gizo-gizo da dai alƙalima ya go jam'iyyar APC tana tabbatar da cewa fa lamarin dolen dole sai an ƙara kabiri da tallatawa, domin dai fara rijistan baya gudun da ya kamata a ce yana yi. Sakataren tsare-tsaren jam'iyyar APC Suleiman Argungu ne da ya tabbatar da hakan. Da coci dai shugabanni na jihohi na jam'iyyar APC su faɗaɗa maganan yin rijista nan ta yanar gizo-gizo, domin dai da yawa jihohi ba su fara yin shi ba, wasu kuma jihohin da suka fara har yanzu dai akwai matsalolin da ya kamata ce sun magance shi domin tabbatar da cewa lamarin ya tafi yadda ya kamata. Jihar Delta da ita ke kan gaba da mutum 296,508. Sai jihohin Edo, Cross River da ke da mutum 292,000. Amma jihar Osun na da mutum 8, jihar Imo mutum 3, jihar Enugu babu. Sai jihar Oyo ke da mutum 93. Da waɗanda dai jam'iyyar APC ta ce dole dole shugabannin jam'iyyar APC su yi aiki wurin ƙara tallata jam'iyyar APC wa al'umma domin tabbatar da ganin cewa sun yanki katin rijistar su. Sai da shi hafsan sojin ƙasan nan ne da ya bule na tabbatar da cewa hakika aikin soja aiki ne mai nagarta, aiki ne kuma da ya kamata a ce 'yan Najeriya duka sun ba da gagarumar gudumawa wurin tabbatar da ganin cewa jami'an soji suna sauƙi haƙoƙinsu. Manjo Janar Waidi Shaibu ya ce dolen dole ne ya roƙi dakarun sojin Najeriya cewa sanya alfahari akan aikin da suke yi, domin ko aiki ne da yake da mutunci da martaba. Hafsan ya ce dole dole jinjina wa dakarun bisa namijin ƙoƙarin da suke na fafutukan tabbatar da ganin cewa suna aiki tukuru domin kare rayuka da dukiyar al'ummar wannan ƙasa. Tuni ma dai akan go shugaba Bola Ahmad Tinubu yana tabbatar da cewa fafutukan gwamnati shi na tabbatar da ganin cewa ta ba da gudummawa wa dakarun sojin Najeriya ba har yanzu tana nan akan bakanta. A shi dai sadaukarwa na jami'an sojin Najeriya fa ba abu ne da za a iya mantawa da shi ba. Suna aiki tukuru domin tabbatar da ganin cewa an samu da umamman zaman lafiya. Suna sadaukar da rayuwarsu wurin ganin rayuwar al'ummar Najeriya ya inganta. Hakika cewa shugaba Tinubu na fama da ta'addanci da ma dai 'yan bindiga. Amma dai rundunar sojin mu na fafutuka wurin tabbatar da ganin cewa ta magance waɗannan matsaloli da muke fama da su. Sannan hankali kuma za ta samu nasarori gayan gasken da za kama dai muna ƙirga nasarorin da daman gaske. A gefe guda kuwa, maganan haraji da gwamnatin tarayya ta ƙara kaso 15 wa masu dakon mai shigo da shi Najeriya. Rahotanni da yake nuna cewa gwamnatin tarayyar ta janye wannan kaso 15 da ta ƙara. Da dama dai ta sha suka cewa bai kamata ta ƙara shi ba, domin dai a ƙarshen ƙarshe zai duro kan 'yan Najeriya ne. Ƙungiyar ƙwadago da ƙungiyar ma'aikatan masana'antu sun soki lamirin ƙarin kaso 15 ɗin. Da ƙarshen ƙarshe da gwamnati tarayyar ta ta tabbatar da cewa ta janye kaso 15 ɗin da ta ƙara. Yanzu kuma tsohon tsarin da dama ake amfani da shi wurin shigo da mai a wannan ƙasa.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, sa'o'i kaɗan da aka hangi Masar tare Najeriya na amincewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara cikuikuyo curin bashi na naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗaya ɗoriya domin ƙara giɓin da aka bari na kasafin kuɗin tare Najeriya da za a kawo 'yan Najeriya abin da suke nema. Inda ta ce wannan ya zama wajibi ne domin yana cikin kasafi, shi yasa ta amince a ci wannan curin bashi. Sai ga jam'iyyar adawa ta haɗaka ta ADC ta bayyana tana bugun buge gwiwar masarjan tare Najeriya. Ya ce akwai abin kunya matuƙa a ce a irin wannan hali da ake ciki. Masa ta ƙara jefa hannu a kan waya a ci wani curin bashi, duk da kiran da gwamnatin Tinubu ke ta faman yi cewa tana ci gaba da samun kuɗaɗen shiga. Mai magana da yawun jam'iyyar haɗaka ta ADC a tare Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi, dai shi ya bayyana a wannan rana ta Alhamis. Yana mai cewa ana ci gaba da gabza abun kunya a Najeriya.
Domin ko gwamnatin Tinubu ita ce ta tumbatsa tana tilawa 'yan Najeriya bayani cewa wai kuɗin da ta kiyasta za ta samu a ɓangaren da ba na mai ba ya haura ainihin abin da ta tsara za ta samu a shekarar nan da muke ciki. Inda tun a watan 8 na shekarar aka cimma abin da aka sare za a samu a ɓangaren da ba na mai ba. Saboda haka watanni 4 da za su ɗoru, sabbin kuɗi za a samu da ba sa cikin kasafi. Amma a cewar jam'iyyar haɗaka ta ADC, sai kuma gashi Tinubu na ci gaba da ƙetarawa ƙetare don ciwo bashin. Da wannan kuma a cewar jam'iyyar ta adawa kawai tukka da warwara ne daga fadar shugaban ƙasar da ke cewa tana samun kuɗaɗen shiga suna ƙetare ainihin abin da ta hasashe, amma tana ci gaba da ciwo bashin. Da ADC ta ce idan aka ƙyale shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, to curin ciwo bashin da yake fa zai nemi ya kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 193. ADC ta ce dama dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ciccire kuɗaɗen da aka ciwo bashi a Najeriya zuwa naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 150 da ɗuriya. Yanzu kuma yana ƙoƙarin ƙara ƙaƙabo wani naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 40, wanda a cewar jam'iyyar haɗaka ta ADC, madamar ba a taka burki ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba, to komai ma na iya faruwa. Tuni ma da akan ji ta Masar jan tare na jan da ita ce kuma ta amince a ciwo wannan bashi, ta bayyana tana gaya wa duniya cewa ai kuduri take da shi na ƙoƙarin ganin an dakatar da yawan ciwo bashi a Najeriya. Har ma kudurin na shanye karatu na biyu a wannan rana ta Alhamis a gaban majalisar ta wannan ƙasa. Dan majalisa daga jihar Kebbi, Sanata Adamu Alerin, da tsohon gwamna ne daga jihar, shi ya kullo nan kuduri, kuma har kudirin ya shanye karatu na biyun da aka tura shi gaban kwamiti, da ya ce irin ciwo curin bashin da ake wajen ganin an cika she kasafin kuɗi a tare Najeriya wani abu ne da ya kamata a kawo wannan doka domin haramta shi. Da a cewar Aleru da masarjan tare Najeriya, wannan kuduri idan ya gama shanye karatu ya zama doka, to zai dakatar da ƙoƙarin kwakulo bashi, a rinka kasafi kawai iya kuɗinka iya shagalinka, a duba abin da gwamnati ke da shi, ba sai an ci gaba da ciwo curin bashi da ake ganin idan an bashi zai dirmushe wannan ƙasa ba. Sai dai kuma wannan bai hana ka ji ita ƙungiyar malaman jami'an tare Najeriya ASUU na tabbatar da duniya cewa akwai kwaɓa matuƙa a tsarin Najeriya. A ce ga curin kuɗi na ta shigo Najeriya, gwamnati da kanta tana kirari cewa tana ta tattaro tarin tilin kuɗaɗe, amma kuma sai gashi gwamnatin ta gaza cika tsohon alkawali wanda gwamnatin tarayya ta ɗauka tun shekarar 2009. Da ƙungiyar malamai ta ASUU ta ce wannan kuma ba ƙaramar barazana ce ga ci gaban wannan ƙasa ba. Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU reshen jami'ar Nsukka, Comrade Christian Opata, shi ya furta wannan batu, yana mai cewa ya kamata dai a gaya wa gwamnatin Tinubu cewa alkawali kaya ne, tunda an yi alkawari gashi na ana ta wasa da hankalin wannan ƙungiya. Ta kuma yajin aikin barazana ta janye ta ba da wata guda, amma yanzu gwamnatin tare Najeriya na tafiya kamar ba za ta tafi ba. Da cewar ƙungiyar malaman jami'an tare Najeriya, dole ne kawai a Daidaita Sahu a Najeriya, domin da alamu gwamnatin bata damu da maganar inganta ɓangaren ilimi ba. To sai dai da yake mu mun riga mun damu da dire wasiƙun da kuke mana kullum kwana, barobar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Saƙon Mustapha Wazata, ƙaramar hukumar Giwa. Saƙon mana gaba kuwa ya ce Allah dai ya haɗa mana kan yan arewa baki ɗaya. Saƙon mai unguwa Murtala ku zizzigi. An ce ka ce ina cigiyar dan majalisar mu na Igabi ta Gabas, Baban Halima, in ya faɗa hannu na gari. Sako daga Balariga Zangon Aya. Mai wannan sako kuwa ta ce yan arewa talakawa ya kamata ku yi abin da ya dace, tunda dai cin amanar ya yi yawa. Saƙon Aina'u Jafaru Wanzan Zabin Kudan. Saƙon mana gaba ko ya ce salama, an ce ka ce ku faɗa wa 'yan siyasa masu canza sheka ko sun manta da abin da ya faru ne a jihar Zamfara a zaɓen shekarar 2023. Sako daga Yusuf Mai Balansiya Gangara. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse barafin iko su cigaba dana shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan barafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 562 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna arziki ba kiran yan ku dawo gida ba tsiko su kan marafin iko ba mutuwa.
Ba ta yi wuju-wujun wujugosu da kan abin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki da aikakkiyar rubutacce wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa ɗiyan agyamarin ƙibirbiri marƙurdawa na hauro biya sun bazo tawu wa azurwa da wolanta da bayan RPC ta yi saɓan lila dan na mandi mai kunu. Amma RPC ca take kwaikwai diya kwata ake sai an ga ƙarshe a dai ci gaba da hankaɗa bojuwan a ƙarshe za a ga madin leɓa da mai dillama. Azurwa da wolanta na baya yi tsamo na malakawun hauro biya a gurzo jiran mazuka sun kuto kowa zai ji a jika yi daɗa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birni Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.